Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam, suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙanshi ya masa gafara. A baya mun tsaya ne a inda dariya suka saka, sannan Sofiya ta ce, "Muna nan da ke zai ji. Ai saboda kina damuwa da shi, shi yasa ko kin yi fushi ba zai damu ba. Ko da baki je ɗakin shi ba akwai mai zuwa. Amma idan kika yarda kuka daina haɗuwa kuma kika daina girki da shi, zai gaji ya sauko. Nan kuma sai ki gasa shi son ranki." Shiru na yi na rasa abin da zan ce musu. Allah Didi ki rage soyayyar da kike mishi, ki aro halin da ba kya mishi, in ba haka ba za ki ji jiki domin yana da damar ƙara aure kuma ya ci gaba da gasa ki. Dafe goshina na yi ina jin huɗubarsu, miƙo min wani bag. Buɗe bag ɗin ta yi sai ga kayan mata, kau da kaina na yi na ce, ajiye su ba na buƙata domin ban samu uban gayyar ba. Ba ni da ikon tura wani abu a jikina ko shan wani abu ba. To ai sai ki tashi a tsaye gurin ƙwatar kanki. Haka suka yi ta bani shawara, ni ma dai ba laifi na ɗauka. Washegari muka tashi da bikin taya murnar dawowar Ashraf, an yi hidima da rana, da dare kuma aka yi dinner. Wanda na yi da na sanin zuwa na Jordan da sanin Ashraf ɗin gabaki ɗaya. Don a daren ya gabatar da Zoya da Natasha a matsayin matan shi. Ƙura mishi ido ne a hankali na zare zoben hannuna. Lokacin da muka je taya shi murna rungume shi na yi sannan na kai bakina daidai kunnen shi na ce, na gode sosai, ba zan ɗaga hankalina ba balle a ce kishinka nake. Zan bar ka da matanka, amma ba yanzun ba. Ga tsiyarka da ka bani shekaru 4 baya. Lalubar hannun shi na yi na saka mishi sannan na bar inda yake na dawo mazaunina muna kallon juna ido cikin ido. Tunda ta bar gurin jikin shi ya matuƙar sanyi. Shi ya yi hakan ne don ya rama rashin jin maganar shi ba wai don ya wulaƙanta kimarta ba. Dafa shi Natasha ta yi cikin jin haushi ta ce, wace ce Zoya? Banza ya mata idanun shi na kaina, ya rasa abin da zai yi don wanke kanshi. Haka taron ya watse inda ƙabilar Banu Hussein suka tafi da farin cikin aurar da 'yarsu a matsayin matar sarki, tunda dama ya aushi auren tun baya, yanzu ne zai cika alƙawarin da ya ɗauka. A daren ya so ganina amma fir na ƙi zuwa, da ya dame ni da kira na ajiye shi a bakin jadawali, hankalina kwance. Washegari su Ummi da 'yan uwana suka tattara suka bar ni cikin kaɗaici da damuwa. Tun da muka dawo daga raka su na haɗa kan yarana muka shige ɗakina, ban kuma fitowa ba. Sai da ƙarfe 12 na ɗaura mana abincin rana, ina gamawa na juye mana na wanke komai sannan na koma ɗakina. Duk abin da yarana suke so zan musu a ɗakin. Da dare ina jin sa ya zo bakin ƙofata yana bugawa, ni kuwa na yi banza da shi. Dan dole ya haƙura, da asuba muka haɗu, ni zan shiga kicin shi kuma ya fito daga ɗakin shi da Natasha a bayan shi. Tsayawa na yi ya wuce, tana zuwa za ta wuce na riƙo hannunta. Cikin harshen English na ce, wannan ne karo na farko da zan gan ki a sashina. Idan kika bari na yi ido biyu da ke next time, wallahi sai na tafashe miki fuska da mai mai zafi. Na faɗa a matuƙar haukace. Tsoron yadda na buga mata tsawa ya sa ta fashe da kuka. Zuwa ya zare hannunta a cikin nawa, ya fitar da ita. Kicin na shiga ina girki raina na ƙara ɓaci. Ina cikin soya dankalin turawa ya shigo, kau da kaina na yi har kicin ɗin ya shigo tare da haɗe hannayen shi a ƙirjin shi. Yana son min magana amma na ƙi ba shi fuska. Jan kujera ya yi ya zauna. Safina, kamar ba na kicin ɗin, na kuma ci gaba da aikina. Ki yi haƙuri don Allah, na san na yi miki kuskure. Asali ma saboda mu kika fuskanci matsalolin rayuwa. Don Allah ki yi haƙuri. Ina gama haɗa komai na, na ɗauki tiren abincin na yi gaba ba tare da na kalli inda yake ba. Ina shiga ɗaki na rufe bam. Don dole ya haƙura da bina, don na fahimci bina yake son yi. Wasa-wasa na shiga gara Ashraf son raina. Natasha kuwa shegiya dama ni ce na bata fuska.
Yarana kuwa kakarsu ta riƙe su don su suke ɗebe mata kewa. Abla ta iya zama don har ta fara rarrafe. Bikin shi da Zoya an saka wata 6 masu zuwa. Sosai nake kame kaina da ƙimata. A wata Juma'a na kai ziyara gidan bayi, inda muka zauna. Mun yi hirar yaushe gamo. Ban ga Azra ba na tambaye su suka ce ba su san inda ta je ba. Tun ranar da Malika ta turo a kira ta ba a kuma ganin ta ba. Hankalina ya yi mugun tashi, tuni na saka aka fara bincika min inda take. Sannan na rubuta mishi saƙo da abin da yake faruwa da kuma cire wasu abubuwan da bai zama dole bayi mata su rinƙa yi ba. Na nemi Ganiyu na bashi ya kai mishi. Na zuba ido na ga amsa sai bai turo ba, don haka na share batun shi. A hankali komai ke tafiya. Abin da na tura mishi sai ga shi Ganiyu yake gaya min irin abubuwan da saƙona ya sauya. Amma a tsakaninmu babu daɗi don kamar yadda ya hora ni haka kuma nake mishi kuma bana jin komai a raina. Sai dai shi ya fi ni shiga damuwa. Dan na hana shi sakat bana ba shi komai sai tsabar miskilancin wanda na koya a hannun shi. Tsakanin Natasha na su ma ba zaman lafiya. Ni a yanzun na ƙyale shi. Bikin da aka saka sai ga shi har ya kusa kwashe mu ya zuwa Dubai don har lokacin ba wai mun shirya ba ne. Sai dan ya haɗa ni da Ummina. Sai da ya haɗa ni da Ummina ta kira ni ta yi ta bani haƙuri shi ne nake girki da shi. Ta wurin kwanciyar aure ne fa muke rigima don da ƙarfin bala'i yake samun haƙƙin shi. A ranar farko sai da ya ji min ciwo na yi kuka har na gode wa Allah. Daga ranar ya kuma dasa wutar rashin jituwa. Tun da muka isa Dubai Natasha ta fara laulayi ba ta ko iya buɗe idanunta. Dole muka tattaro muka dawo Jordan, kamar mahaukaciya haka ta koma. Don cikin ba ƙaramin gigita 'yar banza ya yi ba. Da ta ji uban wahala roƙon Ashraf ta yi su je a zub da cikin. Ko bin ta kanta bai yi ba. Ya ci gaba da shirin auren shi. Ni tsakanina da shi ido. Ya bi ni ya bi ni har ya gaji. Idan ya zo neman haƙƙin shi kuwa, rufe idanuna nake na ce ka ci wanda ya rage ka bar min. Tunda baiwa ce ni mara 'yanci. Jikin shi ne ya sanyi don haka baya abin da ya kawo shi sai ya fita ya je gurin Natasha. Bikin shi da Zoya ya tara mutane daga maƙotan ƙasa da gida ma sun zo mun. Kwanansu 5 suka koma amarya ta tare a sashin ta na kusa da mu. Tun da ya zo ranar da aka kawo ta, bai shigo min ba sai da muka yi sati guda ba mu saka shi a ido ba. Sai ranar 8 ya shigo min yana zuba ƙamshi. Ci gaba na yi da koyar da yarana. Da gudu suka miƙe ya buɗe musu hannu suka shiga. Rarrafawa Abla ta yi ita ma ya rungume ta. Tsotsar baki yake yana min kallon ƙasa-ƙasa. Dan rigar atamfa ce a jikina doguwa wacce aka yi mata fitted gown. Ko ya na motsa sai na ji idanun shi. Miƙewa ne na bar falon, ciro chocolate ya yi daga aljihu ya miƙa musu. Ɗakin ya biyo ni ina tsaye a jikin miro. Jan hannun shi a tsakanin ƙuguna ya janyo ni jikin shi. Cikin damuwa ya ce don Allah ki yafe min. Na yi kuskure sosai kuma a shirye nake na gyara. Janye jikina na yi daga gare shi na ce, yanzu da ka fahimci mata suna suka tara? Ashraf kenan. Ni kawai ka sallame ni tunda ban isa mace ba kuma ban kai mace ba. Ni ba 'yar mulki ba ce, asali ma ni ba 'yar kowa ba ce. Na shigo rayuwarka. Don haka ka ja tsumman rayuwarka ni ma na riƙe nawa. Don Allah ka rabu da ni. Girgiza kai ya yi cikin damuwa ya ce wallahi ba zan iya ba, ke ce rayuwata. Wannan silent ɗin da kike min yana cutar da ruhina. Don Allah ki bar mu mu rayu a duniya ɗaya. Wallahi na gaji. Na gama haƙura da abin da ya faru, ke kawai nake buƙata. Murmushin gefen baki na sannan na yi magana ƙasa-ƙasa. Na ce, kai da kake da sabuwar budurwa dal, me za ka yi da second hand? Janyo ni jikin shi ya cikin nutsuwa ya ce, kowace mace da irin halittarta, amma taki halittar ta daban ce. Hi Ashu, ai haka ne ya sa ka yi sati guda a cikin gida ka manta da shanyarka da ka zuba a rana. Ka samu sabon rami ka manta da wasu tsoffin ramuka. Jiyo ni ya jikin shi na rawa ya ce wallahi ba haka ba ne. Bai dace na fita ba na bar ta ba ne shi ya sa na zauna. Sabida su a gaban iyayensu ka auro su ko, ni kuma a layi ka auro ni. Babu daraja don ina son ka.
Na saɓawa ko na nawa. Ashraf, ka je kawai, idan na ga yiwuwar zama da kai zan neme ka. Kamar wanda aka watsa mishi wuta haka yake cira. Riƙo hannuna ya yi ya zame tare da girgiza mishi kaina, na ce, "Please ka fitar min. Don Allah Safina ki yi haƙuri, wallahi ba zan kuma ba." "Wallahi za ka kuma. Ai ni ma haka na yi ta bin ka ina baka haƙuri ka ƙi sauraro na. Ƙarshe ni ma da na fara a nan ɗakin ka yi amfani da ƙarfinka ka biya buƙatarka. Da ke ni ba 'yar kowa ba ce, idan na yi abu jikinka na rawa za ka kira Ummina ka gaya mata. Ashraf, je ka, ni ba na son ganin ka. Don Allah idan na wuce zan neme ka." Dafe ƙeyar shi ya cikin tashin hankali. Ina gama gaya mishi haka na shige banɗaki na saka kuka. Wallahi ina masifar son shi. Ba na jin zan iya dakatar da kaina. Dole ya biya kuskuren shi. Sai dai son shi da kewar shi suna damuna sosai. Sai da na yi kuka na ƙoshi sannan na fito. Baya ɗakin, sai dai wani takarda da ya bar min, ɗauka na yi na buɗe. "Idan na isa da ke ki shirya, za mu wuce Paris da ƙarfe 2 na rana. Abla da yayinta za su zauna a gurin Amina." Sau shida na karanta sannan na ajiye.
Miƙewa na yi na shiga haɗa kayana, ina cikin saka kayana na ga jakar da Safiya ta kawo min. Ɗaukar jakar na yi na ɗan ɗibi wani garin daka da kuma nakiyar Sudan, sai garin kuka wanda aka haɗa har da kanumfari da aya tare da murzazziyar mazarƙwaila. Tsimi wanda aka jefa dabino mai hula a ciki. Sai wani ɗan ƙaramin abu kamar busasshen jijiya, an yi rubutu a jiki. Didi, wannan bakin ayi ce, ko da ke ba kya buƙatar abban su Abla. Ki jiƙa da ruwan zafi, yana jiƙa ki ci ki ɓoye, don iskokai sukan ɗaukewa, sai ki sha. Insha Allahu za ku raya daren cikin amincin Allah. Wani roba na ciro a kayan, na ji yana ƙamshi. Ina duba saman robar, Didi, wannan sabulun tsarki ne. Babu wani abun cutarwa don ni ce na haɗa. Sabulun cushion na baby care, sai garin jujuba magarya, sai ɗan sabulun zaitun, sai lalle da farin miski da shi nake amfani. Babu matsalar komai. Shiru na cikin raina ina jin ƙaunar Safiya da Nana Asma'u. Buɗe wata leda na yi na ga zunguru. Ba na mantawa ina da shekara 9 zuwa 10. Kakata tana saka min zunguru idan za ta mana lallen sallah. A lokacin kuka nake saboda ina son mai yankan salatif. Sannan wannan zungurun malaman likitanci a Musulunci sun nuna amfanin shi. Yana kariya sosai ga farfaɗo da ƙwayoyin halittar mace da suka suma. Sannan yana kare mace daga sharrin jini. Please, ko da ba za ki yi ba ki gwada a kan yara. Balle kuma minti nawa ne. Idan ka ɗaura daga ƙarfe 10, insha Allahu 12 na dare za ka cire shi, sabida yana riƙe lalle. Ciro zungurun na yi na shiga kuncewa, sannan na ga 'yar takarda in ji Hajiya. Wai ki mai da lalle abin yinki, sabida yana maganin abubuwa da yawa, please Didi. Wasu itace na gani wanda yake cikin wasu roba, wasu itace na gani da takardarsu. Ki samu kaza guda ki cire kominta, sai ki saka ta ta dahu da itace, sannan ki yi pepper soup ɗinta. Kar ki raba ta, ki bar ta a haka da kanta, in dai kika bi ta za ta haɗe. Abu mai muhimmanci shine ruwan miyar, sannan ki ci naman har da ƙashin. Ajiyar zuciya na sauke tare da tattara kayan na ajiye. Duk sai na dawo zan yi amfani da shi. Sabulu na ɗauka abin da zan iya ɗauka na rufe shi a wardrobe. Sai da na zuba kayan wani tunani ya zo min. Shi fa rayuwar aure babu abin da yake riƙe da shi sai haƙuri da addu'a. Duk wani abin da zai je ya dawo, matuƙar ka riƙe Allah kai ne a sama. Sannan kayan mata bai hana namiji ya tsula miki tsiya. Kuma abin da na fahimta, shi namiji komi ƙanƙantar shi yana buƙatar kulawar mace, balle kuma wanda ya manyanta. Malaman Musulunci sun ce idan kana da baligin yaro, magana ta gaskiya iyayen shi su yi ta tambayar shi a siyasance, sau nawa kai mafarkin mace? Kun san me yasa nake sako haka? Sabida mu iyaye mata mu ke kashe yaranmu. Duk wani namiji na duniya za ka samu da zarar asuba ta yi babu abin da yake buƙata kamar mace. Sabida a lokacin nau'in halittarsu tana tafasa.
Shi ya sa wasu mazan da zarar sun dawo sallar asuba sai sun haɗe da matar. Wani ma kafin ya tafi masallaci. To tun a ƙananu-ƙananu ake saka ido a kansu. Ana ba su kulawa har lokacin aurensu. Haka zai rage yawan matsalolin da muke fuskanta. Sannan idan har kika bincike shi baya jin wannan yanayi da asuba, dan Allah ki nema mishi magani kar ya auro 'yar mutane a zo ana uwa ka ubanka. Sannan dole mu yi haƙuri da su. Tabbas abin da Ashraf yake min banda Ummina tana danne min zuciyata, wallahi tuni na cire shi a rayuwata. Amma ba na son fushin Ummi, shi yasa nake bawa Allah zaɓi akan al'amarina. Dan na fahimci duk abin da zan yi in dai ba Allah ba ne ya bani shi, kayan mata ba za su ƙwace ni ba. Don haka na tattara kayan zan maida. Sai na tuna Hausar Malam Bahaushe da yake cewa dole kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan kowa ya ci ladar kuturu tilas ya biya da yatsa. Akan tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ya zama dole na yi amfani da su ko don rama cuta ga macuci. Murmushi na yi sannan na saka kayan a cikin jakar. A raina na saka ko da za mu ci gaba da zaman doya da manja, sai na sanya shi ya zub da hawaye a kaina. Sannan ya kuma nuna wa duniya wace ce ni. Sannan ya ɗaukaka ƙimata a idanun duniya. Ya gaya wa duniya da me na fi sauran matan. Amma dole sai na nisance shi, dole sai na ja layi a tsakaninmu. Dole na yi nisa da Ashraf yadda zai gane darajata. Yayin da ya buɗe idanu ya ga nisan tazarar da ke tsakaninmu, a lokacin zai fahimci ina da daraja ko ba ni da ita. Dole na juya mishi baya yadda shi zai fahimce ni, ni ɗin ‘ya ce. Dole na sadaukar da farin cikina domin samun daidaituwa da Ashraf. Ni na fahimci kuskure na zuwa da na yi ba tare da izinin iyayena ba. Na kuma amince ya aure ni. Duk namijin da ya same ka a ɓagas dole ya yi maka gani-gani. Tunda na nuna ina mutuwar son shi, ta ya ba zai juya ni kamar bozas ɗin shi ba? Duk wata nasara da Allah ya ba wa Ashraf ya same ta ne ta hanyar kusancina da shi. Sannan duk wata nasara da miji ko mace za su samu a rayuwarsu, to dole ne sai da taimakon juna. Da zarar ɗaya ya miƙe tabbas ɗaya zai kassara. Sannan tausayi shi ma wani tubali ne da yake cikin aure. Tausayi da soyayyar da na nuna wa Ashraf ita ce ta ja min komai. Domin da ita ya yi ta amfani yana min iskanci son ranshi. Don haka ni ma na farka a giyar son shi, dole na rama abin da ya min. Sai da na gama haɗa kayana sannan na shiga wanka. Ina fitowa yana shigowa. Kau da kaina ne na shiga shafin mai zama yana kallon yadda na tsuke fuska. Sai duk ya diririce ya shiga inda-inda. Ganin zaman shirin ya dame shi sai ya fara magana, "Safina, ko za ki takura ne akan tafiyar nan? Na tafi da Zoya." Juyawa ne na kalle shi na wasu mintuna sannan na ci gaba da abin da nake yi. Kallon bag ɗina ya yi sannan ya ɗauke su ya fidda su falon. Sannan ya dawo ya same ni a kwance. Daga ni sai towel. Zama ya bakin gadon yana kallon cinyoyina da suke masa dakuwa. Haɗiye yawu yayi yana jin abu na taso masa, ƙoƙarin danna kwaɗayin shi yake. Hannun shi ya kai tsakanin cinyoyina yana shafa su. Banza ne da shi a raina ina cewa za ka ji da shi. Jin yana shirin wuce iyaka ban san lokacin da na miƙe zumbur ba. Fuskata a ɗaure na ce, "Don Allah ka rabu da ni, ka je ka tafi da matarka. Ni da kake zaman banza da ni ka bar ni na zauna lafiya." Riƙe hannuna ya cikin damuwa ce, "Ki yi haƙuri. Na ga kamar na takura miki ne shi yasa na ce ko zan tafi da Zoya ne. Ba wai don na ɓata miki rai ba ne." Ƙasa-ƙasa na ce, "Ɓacin rai na nawa kuma? Hmm. Da ke ni ba 'yar dangin Anace ba ce shi yasa ake nuna min iyakata. Ka je ba na zuwa." Duk sai ya shiga damuwa ya rasa yadda zai da ni. Ga lokaci sai tafiya yake, don haka ya miƙe waje ya fita. Ashe Dudu ya kira ya gaya wa abin da ke faruwa. Ina kwance wayata ta fara ƙara. Ina dubawa na ga Dudu. Tunda muka gaisa ya shiga kawo min ƙabali da ba'adi. Na dakatar da shi. Dudu kenan. Ka ce ya kira ka. To bari na gaya maka. Ya tafi da matar shi. Na taɓa gaya maka abin da yake mun ko na taɓa kawo maka ƙarar shi? Tunda ka ji na yi magana to ya ƙure ni ne. Don haka ba na zuwa ko'ina. To ki yi haƙuri Didi. Ya gane kuren shi, wallahi ya damu sosai. Kashe kiran na dan shi ma haushi yake bani. Shigowa ya zauna tare da nake min kamar zai fasa kuka. A raina na ce baka ga komai ba. Ciro wayar shi yayi can ya manna a kunne ya ce, "Ummi ga ta nan."
Miƙa min wayar yayi, na watsa mishi harara sannan na amshi wayar. Tun kafin ta yi min faɗa na fashe da kuka. Shiru tai bata ce min komai ba. Jin ina sauke ajiyar zuciya ta ce min ki tashi ku tafi, Allah ya jiɓanci al'amuranki. To Ummi, shi ba za a mishi magana ba sai dai idan ya cuce ni a ce na yi haƙuri. Murmushi ta yi wanda na ji sautin shi, sannan ta ce, waye ya gaya miki ba a mishi magana? Kina so a mishi faɗa ko? To share hawayenki, zan yi mishi faɗa shikenan. Kamar tana gabana na gyaɗa mata kaina. Ummi na kawai ki ce ya dawo da ni gida, na gaji da nan ɗin. A'a Safina, ki zauna a ɗakinki. Cikin wani irin kuka na ce wallahi Ummi bana ƙaunar zama kusa da shi ne. Shiru ta yi ta rasa ya za ta yi da ni kuma ta fahimci halin da nake ciki. Indonesia za mu je ne, na samu sarari. Ki ci gaba da addu'a, za ki ji sauƙin halin da kike ciki. Nasiha ta yi min sannan na miƙa mishi wayar. Fita ya yi daga ɗakin, ya jima kafin ya shigo ya same ni. Ina saka kayana. Zuwa ya yi ya rungume ni ta baya na faɗin ki yi haƙuri, na san na yi laifi. Amma insha Allahu zan gyara. Share shi ne na saka ɗan kunne na, abin da na fahimta Ummi ta yi mishi magana dan na ga jikin shi ya yi sanyi. Ina gamawa na saka gyalen rigar da na sa. Na naɗe shi sannan na durƙusa zan ɗauki takalmina. Ya riga ni ɗauka sannan ya ciro min tare da ɗaga ƙafana ya sa min. Yana gamawa ya miƙe tare da riƙo hannuna. A hankali na zare hannun fuska ba walwala na ce, ba sai ka riƙe min hannu ba, na gode. A raina kuwa jin haushin rantsuwar da na yi ne gashi zan bi shi. Muna fitowa falo na ga Mujahida tare da Abla sai kuka take. Amsar ta na yi na zauna na bata nono muna gaisawa da ita. Ina gama bata muka wuce fat ɗin nan na. Tana zaune jikokin suna kwance a jikinta. Dan yanzu wani irin so take musu. Ko Natasha da take da ciki bata damu da ita ba sai biyun. Muna shiga duk muka zube muna gaishe ta. Kallon agogo ta yi sannan ta ce kai da zaka fita ƙarfe 2 sai yanzu zaka fita 2:20. A raina na ce Allah ya haɗa shi da daidai da shi. Sosa kan shi ya yi sannan ya ce na tsaya saka hannu ne a wasu takardun da aka kawo min ne. Insha Allahu yanzu za mu tafi. A raina na ce ji ƙarya. Shigowar Natasha wacce ta yi fayau sai uwar kayan ƙirji da uwar hanci. A hankali ta tako har inda nake da zauna tare da kallon shi ta ce, Maman Abla, ba ki da kirki, rabonki da ki zo duba ni har na manta. Murmushi na yi mata sannan na ce, ran Gimbiya ya daɗe, ni ma ina cikin hidindimu ne, amma ya jikin naki? Ku ai matan so ne kuma 'ya'yan dangi, duniya ta san da ku. Mu fa 'yan karere ne, da haka idan Allah ya nufa za mu dawo tare, zan zo na duba ki. Tun da na fara magana Nanna da Ashraf suka zuba min ido, suna jin maganar da nake gaya musu magana a wasa. Kai Maman Abla, ai kin fi ƙarfin karere tunda ina ganin shiga Sultan shashin ki tun ƙarfe 1 bai fito ba sai 2:20. Ko Sultan? Shiru yayi kamar baya gurin, a raina na ce ikon Allah. Ni ina raina kulawar da nake samu ashe idanun wasu na kaina. Miƙewa yayi ya ce Ammi za mu tafi. Ni ma miƙewa na yi sannan na ce na za mu tafi. Tasha za mu tafi. Allah ya dawo da ku lafiya. Safina ɗan tsaya. Fita suka yi da Natasha, ni kuma na zauna. Ki yi haƙuri da abin da ya faru. Duk da na san min miki rashin adalci. Amma don Allah kar ki ce za ki guje shi. A yanzun tallafawar ki yake nema. Idan kika juya mai baya duk wahalar da aka yi ya tashi a banza. A cikin mata 100 da ƙyar ake cire 10 masu irin halinki. Idan da za a cire 10 nan a yi tankaɗe da ƙyar za a samu ɗaya mai irin hali sak. Safina, ba don ni ba ko don yaranki, don Allah ki zauna da shi mana. Shiru ne ban ce mata komai ba don ita ma haushi take bani. Duk damuwarsu yara da shi, ni babu wanda ya taɓa tunanin ina cutuwa ko bana cutuwa. Ban san me yasa a duniya sai namiji ya ci karen shi babu babbaka ba. Shiru ne ban ce mata komai ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.